Wai yanzu ka rasa ma yaron da za ka aika. Ni wallahi shi yanka ina jin ma kiran ruwa zan fara. In dai Allah ya sa yana ganin samu gamanta abu an ka shiga daga ciki, to haka sai a ce ai magana aure. Insha Allah dan ni ban taho da yaudara ba. Ah.
Kai maza ake ciki.
Ya ake ciki na? Wai ina kai to haka?
Wallahi na gida da gida ne wallahi. Maza me ake ce mu kuma yanzu?
Wallahi ya ne gidan gata na kaɗan ne ma.
Wallahi maza ka ga hankali. Kan ba mun kare jahili na ku.
Ka da Allah
mu da Allah.
Ai ka san akwai da za mu tahir da su.
A to shike da ya san ka wallahi.
Ba matsala. Ya sai mun kace nan mazauna. Allah ka bani in ba su wani ta ga yawwa kamar ma ga wani yaro. Ka yaro Allah tuwo. Yaro in girman kai gare ka barin to abu ne ka faɗa gidanku. Kana ji yaro? Son na kai da Allah cikin sirri za ka shiga gidan ka ce ana kiran karsiya. Na ji an ce baban su matsala gare. To zan baka ₦10. Na ce yanzu kila daddawa ta an ka aiko ka siye a ce a kaɗa miya. To kawai Allah ka shiga ka ce ana kiran karsiya. Kakka bari kowa ya ji ka jiya. Don dai wallahi an dai abu yayi wallahi shi gaban da yaron da zan kama hada alƙalla da shi irin ka.
Kai, ni uban yarinya.
Kamar ya uban yarinya. Ku yaran ga matsala gare ku in aka ce aiki ku so ka mu kiya uba kai ina ka zubi kai kana ji in 10 bace ma ba zan baka 20. Ba ku yaran ga matsala gare ku wallahi. Ah, wani abun
Baba, baba.
Baba lahiya.
Baba ya
Lahiya na ji kowa ana hayaniya baba.
Baba. Samu.
Wani ni ba mu san ba.
Baba,
Tsohon ɗan iskan nan na wanda ka ji ana labari.
Ku saurara. Miya tsakanin ɗaro ba ai akwai wasa.
Da da uban mi. Eh?
Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un.
Kashe mana uba za ka yi. Kashe mana.